Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So abubuwa dai suna ta kankama, inda zuwa yanzu kusan kowa ya yi receiving ɗin DOGS ɗinsa masu exchanger. So wannan shine na bidiyo da zan yi na masu Binance waɗanda suka yi receiving a Binance. So ga yadda za ku yi ku siyar da DOGS ɗinku zuwa USDT insha Allah. So da fari idan ka shigo Binance ɗinka, so sai ka taɓa wajen da aka rubuta wallet. So ga shi a nan ƙasa hannun damanka, nan za ka taɓa inda aka rubuta wallet, sai ka taɓa wajen wallet. So idan wajen wallet ya buɗe maka, so a nan za ku ga idan Binance ne, za ku ga overview zai fara kawo ka, wato duka coins ɗinka duka yana overview. So za ku ga an rubuta overview a nan, so duka asset ɗinka za ka gansu. So amma DOGS suna tura shi ne cikin wato spot. So idan baka gan shi a nan ba, sai ka selecting ɗin spot, za ku ga daga overview sai spot. So wannan kenan, wannan folder ɗin. So idan ka shiga folder ta spot, so a nan za ka ga DOGS ɗinka duka a nan suka tura wa mutane masu Binance yana spot. So a nan gurin za ka ga DOGS ɗinka. Idan kuma kana da coins da yawa, za ka gansu da yawa. In ka duba a hankali za ka gan shi shi ma a cikin jerin waɗannan coins da kake da su a spot. So bayan nan kawai sai ka tafi inda aka rubuta trade. So nan wajen trade ɗin shine inda ake shiga, wato kasuwar da ake siyarwa. So da wajen trade ya buɗe maka kamar haka, dama already kana kan spot, so ba sai ka canza shi ba. Kawai idan akan spot kake, automatically kana taɓa wajen trade zai kawo ka wajen spot, wajen trading na spot. Sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta ton/USDT. So idan ka taɓa wajen ton/USDT, so sai ka zo ka shiga wajen searching. Za ku ga a sama akwai inda aka rubuta search, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ka rubuta wato DOGS, DOGS, kamar yadda yake. So kar a yi mistake, in ka rubuta DOGS za ka ga DOGS ɗinka idan an fara trading. So yanzu ba a fara trading ba, ba za mu gan shi ba, sai dai mu yi amfani da wani coins ɗin. So ga coins nan da yawa, ga su Doge nan, ga su Son nan, ga BTC. So ina ganin gwara mu yi amfani da BTC, kar mu yi amfani da wanda yake kamanceceniya da DOGS, kar wasu su je su mistake. So duk da dai kowa ya san dama DOGS zai je ya siyar. So yanzu babu DOGS, bari mu ɗau BTC mu yi amfani da shi a maimakon DOGS. So example ne daman nake nuna muku. So tunda ba DOGS, bari mu ɗau BTC. So a misali wannan BTC ɗin shine DOGS ɗinmu. Idan ka taɓa DOGS ɗinka kamar haka, so zai nuna maka, za ka ga an rubuta maka a can sama, za ku ga an rubuta maka DOGS/USDT. A maimakon BTC za ka ga DOGS/USDT. So ka mayar da shi DOGS/USDT. So tunda akan buy yake, sai ka taɓa inda aka rubuta sell ɗin nan, tunda siyarwa za ka yi. So da ka taɓa wajen sell ɗin nan, zai kawo ka abubuwa da yawa. Kar ka taɓa komai. Kawai idan kana so ka sai da DOGS ɗinka gaba ɗaya, ka nemi nan gurin inda aka rubuta wani ɗan ɗigo, so alamar za ka sayar da shi ne gaba ɗaya. Idan gaba ɗaya za ka siyar, kawai sai ka taɓa nan gurin. So 100% na sell na DOGS ɗinka za ka sayar da shi ne. Za ka ga amount na USDT da za su baka a nan. So idan ka gamsu da amount ɗin da za su baka, sai ka zo sai ka taɓa sell DOGS. Za ku ga nan sell USDT ne. So amma idan ka sa DOGS, za ka ga an rubuta sell DOGS, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa wajen sell DOGS ɗin nan, shikenan, za ka ga sakan 2, sakan 3 ya rubuta ma transaction successful. Shikenan, ka riga ka sayar da DOGS ɗinka. Sai ka dawo baya. Idan ka yi baya, za ka ga DOGS ɗinka a nan ya bayyana. Za ka ga kai USDT ɗinka, tunda ka riga ka sayar da shi ya koma USDT, za ka ga USDT ɗinka. So da ka ga USDT ɗinka a nan, shikenan, ka riga ka sai da DOGS ɗinka ya koma USDT. So daga nan kuma idan P2P za ka sai ka je kai P2P, idan kuma withdraw za ka sai kai withdraw. So masu P2P dole sai ka fara shiga ka yi transfer ɗinsa ya koma funding, sannan sai ka je kai P2P. Idan kuma wani za ka tura wa siya, kawai sai ka shiga wajen withdraw, sai ka je ka tura wa wani, shine transfer, sai ka tura wani wanda zai siya. So idan mutum yana so zai siyar, zai iya min magana, insha Allah zan nuna masa yadda zai yi turo min. Sannan kuma akwai bidiyo ma da zan yi insha Allah na ajiye muku na yanda ake yin transfer ɗin. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa kowa ya fahimta. Amin.